Bismillahirrahmanirrahim. Mu koyi Larabci a sauƙaƙe. Darasi na farko. Malam zai fara mana darasi ne da ismul ishara, wato hadha. Hadha shine ismul ishara, wato sunan nune. Duk abin da kake so ka nuna, in dai namiji ne wannan, to zaka ce hadha, shine wannan. Wannan shine hadha. Dukkan abin da kake so ka nuna shi, kuma wannan abin da kake so ka nuna din ya zama namiji, to zaka ce mishi hadha ne, ma'ana wannan. Kaman ka nuna babban mutum ka ce hadha, wannan babban mutum ne, ko ka ce wannan masallaci ne, ko ka ce wannan yaro ne. Kun ga duk abin da muka ba da misalin su mutane, ma'ana maza ne. To da haka idan zaka nuna abu namiji, ko mutum ko ba mutum ba, zaka yi amfani da kalmar hadha, wannan. Sannan kuma abin da yake kusa, ba abin da yake nesa ba. Da haka ana amfani da kalmar hadha ne ga abin da yake kusa kuma sannan namiji. Ga misali kamar haka. Hadha baitun. Hadha baitun, wannan gida ne. Hadha baitun, wannan gida ne. Kun ga hadha ɗin shine ismul ishara, shine wanda yake maka nuni zuwa ga wani abu, kuma wannan abin namiji. Kun ga baitun gida ne, ai namiji ne. Da haka sai ki nuna mana hadha baitun, wannan gida ne. Ga misali na biyu. Hadha masjidun. Hadha masjidun, wannan masallaci ne. Wannan masallaci ne. Kun ga hadha shine abin da yake maka alamar nuni. Masjidun kuma masallaci, kun ga ai namiji ne, ma'ana wannan masallaci ne. Hadha masjidun, wannan masallaci ne. Ga misali na gaba. Hadha babun. Hadha babun, wannan ƙofa ce. Wannan ƙofa ce. To a nan zaka ji na ce ƙofa ce, domin akwai wasu kalmomin da mu a Hausa a wajenmu mace ce, amma kuma a Larabci namiji ne. Domin babun a Larabci shine ƙofa, ƙofa kuma a Larabci namiji ne. Mu ne a wajenmu za mu ce za mu ɗauke ta mace, domin mukan ce ƙofa ce, ba ma cewa ƙofa ne, saboda mu a wajenmu ƙofa mace ce, amma a Larabci ƙofa namiji ne. Kuma haza zai ƙara taimaka maka gane cewa oke, ashe a wajen Larabawa haza a ƙofa namiji ne, domin gashi an ce haza babun, wannan ƙofa ce. Ga misali na gaba. Haza kitabun. Haza kitabun, wannan littafi ne. Wannan littafi ne. Kun ga haza yana nuna mana mene? Littafi. Idan muka ce haza wannan, kitabun littafi ne. Haza wannan, kitabun littafi ne. Ga misali na gaba. Hadha qalamun. Hadha qalamun, wannan abin rubutu ne. Hadha ɗin shine wannan, ƙalamun kuma alƙalami, ma'ana abin rubutu. Hadha qalamun, wannan abin rubutu ne. Hadha ɗin shine wannan, ƙalamun abin rubutu, ma'ana kamar mu ce biro kenan ko alƙalami. Za mu tsaya a nan sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba.
Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash.